Ba ga wandansa ba, nafkin yayi.
Nafkin?
Nafkin yayi a wandan.
Kana nufin jinjiri ne kenan.
Ai to ba ga hina talla ba.
Kuna ji ba? Billahi lazi la ilaha illa huwa, yadda na iya zuba karta in buga caca. Yadda ka san duk garin nan babu wanda ya kai ni iya zuba kati.
Ga sa'a.
To billahi lazi haka ba uban da ya isa ya hana auren Amina. Ko akwai shi?
Eh?
Babu. To ban gan shi ba, ba wani ɗan kai sai in ƙarasa. Sai na aure Amina.
Kaga abokina, ka ci gaba da haƙuri. Lokacin ta ne. Kai ma lokacin naka zai zo.
Ya zo.
A lokacin za ka yi mata duk abin da ka ga dama.
Ni abin da ya ƙona min rai, wannan ya tsigi yarinyar da ko yayi bata gama isa ba aka yayi ta, ni za ta kalla ta yi wa'azi? To billahi lazi ko huɗu ba garin nan aka ban a masallaci a ce ni zan yi huɗu ba an tara masallaci, zan yi huɗu ba.
Ni wannan abun na rasa gane kansa, na rasa gane gindinsa. Kullum abu jiya yau babu wani magana ci gaba a ciki. Kawai ka haƙura ka ƙyale yarinyar nan ta je can ta ƙarata.
Ƙyale me? Bari in yi baccin tashi da Allah kan ma ku ɓata mun.
Har mu za ta ɗauka jahilai. A ƙa'ida ma ya kamata a ce mu ana zuwa mana ma ziyara ta ƙasa ne.
Kaga. Kaga mutumin? Ina ganin abubuwan sun fara hawan kansa.
Ah, Binta.
Na'am mama.
Babanki ya min magana kan cewa Malam Liman ya same shi sun yi magana za a kawo kuɗin aurenki. Ah, shi ne ce in tambaye ki, ke da yaron kun sasanta kanku ko kuwa? Babu matsala a kawo a karɓa?
Matsala kuma mama, kamar ya?
Eh, saboda sanin halinki za a iya kawowa in kin san ba wata matsala da za ki je gidan ki ce an miki kaza ba kya so, ko yana da wata ɗabi'a daban da ba kya so, to tun daga yanzu sai ki bayani, ba sai an yi aure daga baya ki ce mana ba haka ba sam. Ina fata kin gane.
A'a mama, babu wata matsala insha Allahu.
Na ba san halinki, ki tabbatar min da hakan.
To mama. In Allah ya yarda ba abin da zai faru.
To Allah ya yarda, Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin.
Je ki. Ai in yanzu ne baka iya musu duk yadda ka kai da yaro.
Ai ba yi ba ne wannan. Akan me? Haba dan Allah. Eh? Ai ta gutsuru ma tsugunna nake wannan magana, tsugunna nake wannan magana. Ina amfani irin wannan? Ni ba fa tsoro nake ji ba ni. Wallahi billahi lazi ni na ce ba na shakka kowa.
Malam, dan Allah ka dakatar da faɗan nan. Ka zauna ka mun bayanin wai shin me yake faruwa? Wani abun aka ce kayi ko kuma wata magana aka gaya maka, kai mun bayani mana.
Kina ji ko?
Ina jin ka.
Ni fa a guje a kiyaye ni fa. Kin san ina da haƙuri, matuƙar haƙuri. Amma fa idan aka kai ni bango, raina ya ɓaci. Ni kaina tsoron kaina nake.
Wai malam, me aka ce maka kayi ne? Kai mun bayani man, sai faɗa kake, ni fa ban san me ake yi ba.
Yanzu Zulai, haka za mu zauna mu zura wa Mino ido shi kenan. Har mutanen gari sun fara zagin mu. Suna cewa maganganu na banza a kan mu. Wannan ya ce, wannan ya faɗi nashi, haka ake ta yi a kan mu.
Ni na san za a yi haka. Ni na san lallai za a yi haka, mutanen garin nan. Za a kai matsayin da sai sun zage mu, sai sun faɗi abin da ransu yake so a kanmu. Amma su waye kuma me suka yi faɗa?
To ni fa akan jin kunne na nan ina ji. Na fito daga masallaci. Ina kan hanyar dawowa gida. Ina lazumi. Kawai sai na ji waɗannan sun ce.
Suwaiba? Ai ba mu ga ta tafiya ba. A sai dama har sai sun yasa take yi?
Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki. Biki gani ba ko da na gaya mata na yi magana kin ji ta masa ne?
Ta bakin ki tabbas ba ta yi musu ba, amma wallahi ta bala'in bani mamaki.
To menene abun mamaki a ciki? Ai tun da na ga take-takenta na san san shi take. Saboda kin ga duk ran da ta je gidanmu sai ta dinga tambaya na ina ya Sule, in ko yana nan ta dinga lankwashe lankwashe kenan. Kin san mace, musamman ma in ta ga wadda take so, za ki ga tana wani jin kunya, tana wani menene. Tun daga lokacin na san cewa san shi take.
Ai yanzu na gano abin da take nufi. A sai duk wannan abin da take yi ta gano ya Sule yana sona ne shi yasa.
To Allah dai ya sauke.
Amin. Amma wallahi ne abin ya tsaya min a rai. Ban taɓa tunanin haka ba to.
Allah dai ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ta kuma Allah ya sa ta gane.
Son mason wani kenan.
Jimai! Jimai! Zo nan. Saratu! Saratu! Fito. Bigin zaki kuma?
A'a.
Nace bigin zaki kuma?
Da sauri na taho bai na kana abu lafiya dai ko?
Wai ina zuwa tukuna. Dala, dala ku dakata. Dala ku dakata. Wai tsakanin daga jiya zuwa shekarun jiya tukuna. Waye a cikin ku ya shiga mun cikin ɗakin nan?
To, sabuwa.
Eh, shi ne abin da ke so in tambaya tukuna.
Amma lafiya dai ko?
Wani irin lafiya? Nace wani irin lafiya?
To ni dai ban shiga ba. Kwana tun shekaran jiya abin da jiya ban shiga ba ga yau dan ba nake da girki ba. Tambaye ta.
Saratu, waye ya shiga mun ɗaki na? Tsakanin shekarun jiya da jiya tukuna har abin da ya kawo yau ɗin nan. Waye bana ne ya shiga mun ɗaki na? Jimai, Jimai, kuɗi na aka shiga aka lalibe mun a cikin ɗakin nan har 80,000.
Kuɗi?
80,000. 80,000 aka shiga aka dubu. Kuma saboda abin da ke so da ku a fito min da kuɗi na kuɗin.
Take da girki tambaye ta, ita ce mai girki. Ni ko hanya gun ba tambaye ta.
Ban gane ba. Ban gane wanda zai kike.
Ta ban shiga ɗakin ka ba tambaye ta mana.
Ke, yaya, menene me yake faruwa tukunna?
80,000 Alhaji, wallahi ban da masaniya. Ni ta ya zan san waye shiga ya ɗauki?
Jimai, duk abin da zai fara cikin gidan ba ni fa ke fa zan fara laluba tukunna. A fito min da kuɗi na.
Saboda ni ce kanwa uwar lasa.
Ke Saratu, a fito min da kuɗi na.
Ato.
A fito min da kuɗi na, a fito min da kuɗi na.
Wai ni shekarun mu nawa da kai ne? Na taɓa maka sata?
A fara ba bugin zaki?
A to ai ni ban samu sata ɓarau da sata.
Na ce Jimai bugin zaki a lalibe min kuɗin a ɗauke min kuma ki zo ki bugin zaki?
Duk auren da muka yi ba a taɓa sata ba sai yanzu ni ce kuma za a tambaya sata?
To kuma tambayar laifi ce? Ba ku ba a cikin gidan ba tambayar laifi ce?
Allah ya kiyaye.
Na ce tambayar laifi ce?
Ni dai in sata Allah ya kiyaye wala ban taɓa ba.
Ke a fito min 80,000.
Na ga kuɗin da suka soke wa'annan.
Abba, a ina?
Wallahi a duniya.
To kin ga wa to carki ko kin mallaka.
Amma ban ɗauka ba.
Eh, carki ko kin mallaka a duniya kowa ma yana gani ba nan haka ne.
Bincike inda kuɗinka yake.
Fito min da kuɗi.
Alhaji, shekaran jiya Habu ya shiga cikin ɗakin nan, na fito daga kicin ina shirin kawo maka abinci sai na ga ya fito.
Eh.
Na tambaye shi, "Habu, me ka shiga yi?" Ya hauri da masifa ya fita, ni ban sani ba.
Habu?
Habu shekaran ƙwarai, Habu shekaran shi ne ba.
Habu ya shiga min cikin ɗaki? To me je min a cikin ɗakin? Kai zo nan, zo nan Habu, zo nan, zo nan.
Sabon labari.
Ya ga sabon labari.
Sabon zance sabon labari.
Eh, ga ko sabon labari. Habu, ina 80,000 da ka ɗauka min a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi.
Kiyaye.
Subhanallahi. Ke munafuka ce ko?
Ba dai ɗana ba.
Wata kuma mai ɗakin nawa. Na ce mai ɗakin nawa kake
Ni za ki yi shari?
Ba ɗanka ba ne?
munafuka ba uwarsa ba ce?
Za a canja, ana canja mata ba a canja ɗa.
Ba matar ubansa ba ce? Wa ya gaya miki?
Kada fa so,
Amma ba ana korar yaro ai in ya zama sha in ya zama lalatacce.
kada so isa ka makance akan ɗanka.
Abu, fito min da kuɗi na.
Ka manta sunansa.
Allah sai ya rige na shi mutunci wawa.
Fito, wa za ka rashin mutuncin?
Wallahi, yi wallahi yayi.
Wa za ka rashin mutuncin? Wa za ka rashin mutuncin?
A'a, a'a, a'a.
Dan Allah ki bani karɓi kuɗi na man dan Allah da Annabi.
Wallahi yayi.
Ki bani karɓi kuɗi na man dan Allah da Annabi.
Sharrin sata?
Wani sharri sata a cikin mutum.
Ni za ki yi shari?
Ba gaskiya ba ne, ban ga ka
Na
Saratu.
fito daga cikin ɗakin ba shekaran jiya.
ƙarya ne, wallahi ƙarya ne.
Ke dai bakin gashi ya shiga ba?
Me ya da ki?
Na gan shi ya shiga,
Bakin gashi ya shiga ba?
Oh, ya ka
wallahi na gan shi ya shiga,
Haba
yadda.
Alhaji.
dan Allah, haba riƙe mun hulata.
Sai ka yadda. Wa, ai da ta ina.
Kuɗi na zan karɓa. Ha.
Kai, kai, kai. Da hankalinka.
Wai
Allah baba wannan.
A'a, a'a.
dala ke ina zuwa.
Ba ta ba yanzu ba.
La ilaha illallah.
Ba ta ba yanzu ba.
Wai ke me kike nufi da ni dan Allah?
Ina so kai me kake nufi da shi?
Ya fito mun da kuɗi na.
Ka gani? Duk shekarun da ya taɓa ɗaukar maka naira ɗaya?
Kai, ka shiga mun ɗaki ko baka shiga mun ɗaki ba? Ka shiga mun ɗaki ko baka shiga mun ɗaki ba? Wa?
A bar Habu na yadda da shaye-shaye, a bar Habu na yadda da neman mata, a bar Habu na yadda da rashin kunya, amma babu sata.
Yawwa. Eh. A matsayin ki ina zuwa.
Wallahi ma saura kaɗan ne.
Tsaya Saratu. Tsaya dai a matsayin ki na mahaifiyarsa ko?
Yayi, wallahi faɗi kome.
To a bashi da wayancan ko? To ni kuma a bashi da sata.
Eh, amma ba sata.
Ni kuma a bashi da sata tunda ya shiga yayi mun.
Bai sa, tun da ka haife shi bai taɓa sata ba yaron nan.
Eh, tunda ya shiga yayi mun. Wai Habu, kai za a fito min da kuɗi ko ba za a fito min da su ba?
In yana son abu tambaye ka yake.
Ni abin da ke so in ji kenan kawai.
Ni baba dan Allah baba tun da nake a taɓa ɗaukan ma kuɗi.
Kwantar da hankalinka.
Eh, eh, ka ɗauka kwana biyu nan.
Sharri ne kawai.
To so a sharrin dai ni dai fito min da kuɗi na.
Sharri ne aka yi masa. Sharri kai je ka je ka je ka je sharri ne.
Au.
Na isa komai je ka sharri ne.
Jimai, kin san fa akwai inda zan fa karɓi kuɗi na fa.
Wallahi sharri ne. Ta ina?
Ta ina kika ce?
Ai ɗanka ne.
Ta ina ko? Ta ina ko?
Ina gaya maka ana canja mace ba a canja ɗa.
Kin fa eh. To eh, amma ana canza mara hali.
Wallahi. Ko ma me kake nufi dai?
Eh, amma ana canza mara hali ko?
Jininka ne shi.
Eh, amma dai fito min da kuɗi na ina gaya muku. Billahi da zai fito min da kuɗi na. Ba ni hulata.
Ku je can ku gama gulmace gulmace da Allah ba ta In ma haɗa baki kuka yi duk wanda ya ɗauki kuɗin Allah zai tona asiri.
Ba ni hulata. A dai fito min da kuɗi na wallahi. Wallahi dai fito min da kuɗi na. To. Na dai gaya muku dai. A dai fito min da kuɗi na.
Amma ɗana baya sata bana sata. Ban mu da rashin mutunci.
Ta An dai riga ta fashe.
Eh, muna da rashin mutunci.
To, to shikenan. Ta fashe.
Eh, muna da duk abin da ka sani amma ba sata.
Kai, in fa ban da kiyar nan makan na ba zai kwanta ba.
Kai, kai, kai.
Ke Jumai, to shikenan. Shikenan. Ba ruwanki Saratu, kai ki sa mana baki, ba ruwanki. Kai ki sa mana baki.
To, na tabbatar dai Aminatu wa kin ji maganganun da muka yi da mahaifinki. Tunda kina ɗaki kina ji ya shigo yana ta bambamin faɗa. Kuma ƙarshen ta faɗan idan ya taso a kaina yake ƙarewa. Shikenan a rayuwa ba za a mutu ba a haƙura? To in baka haƙura ba ya za ka yi ne? Shikenan tunda yaron nan ya rasu ga baki ɗaya kin tsangwami rayuwarki, mu ma kin sa mana tsangwama. Kullum baki da sukuni. Ni kuma a zo a lulluɓe ni faɗan safe daban na yamma daban. To bari ki jin gaya miki gaskiya, tura ta kai bango. Idan za ki canza hali ki canza, in kuma ba haka ba to ni na gaji gaskiya, zan zara hannuna a kanku. Saboda na zama ni ce ai maka sarkin 'ya'ya. Duk sanda aka tashi magana sai dai a zo a lulluɓe ni da faɗa, ko kuma da na fita unguwa na wuce a ringa zinɗe na, idan malam ya wuce a ringa zinɗen shi. Haka kuke sha'awa nan gaba kenan ma in daina shiga cikin mata 'yan uwana ko? Ku kaɗai ranku. Ku kaɗai ranku kun kasa tsayawa guri ɗaya sai tsalle-tsalle kuke yi, kuna ja mana zagi a gari. Ke kuma na dawo kanki, wallahi ki fita hanyar Habu. Ki rufa wa kanki asiri, mu ma ki rufa mana. Habu kin san halinsa sarai a garin nan. Iyayen da suka haife shi ma ya fi ƙarfin su ballantana ni. To kar ki ja min gaskiya. Ki fita harkarsa na gaya miki. Ga kunan ba ku da aiki sai cin mutuncin samari. Ba izini samari su zo gurin ku sai ku ci mutuncin su. Ko? To shikenan sai a gina muku ɗaki a daɗa gyara muku guri mu zauna tare da ku a cikin gida. Tunda ba ku da niyyar aure. Ke kin yi za ki yi ya mutu kin ƙi haƙuri. Ke kuma kin ƙi ki fitar da na kirki. Shikenan kullum kun sa ana tsangwama ta, ba ni da kwanciyar hankali. To wallahi na gaji. Dukkan ku duk wacce ta ƙare min irin wannan iya shegen da take, Allah za ta gamu da fushina. Yawwa. Idan za ku fitar da miji, ku fitar da miji. Na ba ku lokaci kalilan kowace ta fitar da miji. Idan ba haka ba kuma za ku ga abin da ba shi kenan ba. Na gaya muku. Sa karkarin banza wanda ba su san abin da yake musu ciwo ba. Kullum ku ta jawo mutum magana. To yanzu wai zama ma kuka yi kuka zuba min ido? Ba za ku taso a ɗora sanwa ba kuka yi jingun jingun tagumin ne zai dafa mana abinci ko kuwa? In ba za ku ci ba ni ku zo ku ɗora, ni da malam sai mu ci, ku ku zauna ku ci gaba da tagumin. Sa karkarin banza, sa karkarin wofi.